Wannan ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina son na yi magana da kai ne akan wani abu tsakanina da mijina wanda ni nake ganin ba daidai ba ne, shi kuma baya ganin hakan. To shine nake so na jiya ya fatawar musulunci sai na samu kwanciyar hankali." Zama abuciyar sauraron karatunka, sai ta turo lambar wayarta. To Allah daidaita ku da mai gidanki, amma ni bana kiran matan mutane. A ƙwarai kuwa. Akan kallahu, zaman lafiya shine ka riƙe wannan takarda a hannunka, ki nemi lamba ta ki kira ni. Ai bai zai yi ba, wani ba ruwansa da malintarka. Ce a malam, dama har kuna kiran matan mutane ne, sai maka sharri. Ina, ai bai zai yi ba. Na yadda da awa ne, na yadda taimakon musulunci ne, amma dai wanda ta kira ka, kai din ma ta kira ka ma ya aka kare. Mace sai ta kira ka, "Malam, wallahi tallahi mai gidana baya da kirki, yana mun abubuwa na rashin kyautawa, ya zalunce ni, ya yi kaza, ya yi kaza." Ta gama duk bala'in da za ta yi. "Malam, dan Allah ga wayarsa, ka kira shi." Tunaninta kenan. Yanzu ke kin kira ni, kin gaya mini laifinsa, na ji ta bakinki, kuma kin ban lambar wayarsa, kuma ni zan kira shi. Ba wai fa ta kira shi ta haɗa da shi ba fa, a'a, ka kira shi kai masa wa'azi. To sai in na je na kira shi sai ce, "Malam, me haɗa ka da iyalina?" Me zan ce masa? Sai in ce ni malami ne mai fatawa? Aha, ina ina. Ko sai ni ce mata ka ce ta bani lambar wayarka, sai ce, "To waye ce ka kira ni?" Me zan ce masa? Irin wannan na ɗauki darasi akan wani yaro da wata matsala ta same shi da mahaifin shi. Ni da kyakkyawan niyya ne. Yaron ya matsanta mai, "Malam, don Allah, don girman Allah, kai mun arziki ka taimaka mini, ka yi wa dattijon nan magana, malam, zai gyara, zai kaza." Na ce a'a, ba kowa muke kira ba, wanda yake ganin kimar mu da yake ganin darajar mu, ya ga mun kira shi zai mutunta maganar mu, shi muke kira. Amma ba mamaki mahaifin nan naka dan bid'a ne ƙwarai, wataƙila faɗa yake da ni, wataƙila in ya ji karatu na ma rufe yake, wataƙila ma baya so kai mu'amala da ni, sai ya ji na kira shi. To in na kira shi ya je ya gaya mu wata magana, me zan ce? Wallahi bai zai gaya ma ba, ai yana ganin girman ka, ai kaza. Sai na kira shi da kyakkyawan niyya, ne mukaddima ne komai, ya ce ina jin ka. Tun da ya fara amsa min, na ce wannan za a samu matsala. Sai da na gama masa jawabi, ka san me ya ce min? Sai ce, "Malam, ina ruwanka da harkar iyalina?" Wannan tambayar mu, ina ruwanka da harkar shiga harkar iyalina? Na ce tab, na ce Allah baka haƙuri. Na ce ɗanka ne ya kira ni ya mun fatawa kuma ya ce na kira ka. Ya ce to dan me za ka kira ni? Sai da na bincika aka ce min ai mutumin baya yin mu, ai ba ɗan layin mu ba ne, mai faɗa da hanyar ce. Daga nan bana ba wallahi ba bana son sulhu ba, bana son taimako ba. Yanzu kai ɗan kana ganin kimata da darajata, amma ba kwa yi wa malamai adalci. Ka ba wa malami wai lambar babanka ko lambar mijinki ko lambar ka ce wai malami wai kira shi. Wani yanzu in ka ce ba za ka sai ce ka yi girman kai, ba kwa son taimakon mutane, ba kwa yin da'awa. To kuma yanzu da'awar ita ce daidai ka je ka jefa kanka yadda wani zai maka rashin kunya. To yanzu kai in kai ne ya za ka yi, me za ka ce masa? Sai ka wuce da faɗa? Dole haƙuri za ka ba shi ku rabu da shi. To shi yasa a daina ba mu lambar waya ana cewa mu kira wani, musamman irin mutanen da ba ganin kimar mu suke da darajar mu ba. Wata ta zo za a kira wani malami, sai ce karki kira shi, waɗannan malamai masu kashe auren mutane da suke koya muku reni, kullum suna ce muku ku nemi aikin ku, ku yi kaza, ki dalla ba zan saurare ba, shi kaɗai ne malami kaza kaza. Sai ya kira wani kasurgumin dan bid'a, sai ce wani za a kira? Ta ce ni kuma ba zan kira shi ba. To kaga an samu khilaf.
Da haka ina ba da shawara, kawai na yi bayani ne saboda gaba. Kuma ko da za ku kira wani malamin ya ce a ba zan yi ba, to kar ku ga laifinsa ba. Wani zai iya yi gaskiya, wani zai shahada ya kira yi. Wani sulhu ne za a yi a gidansa malam, larurar gidansa ne, rikici ne ake ba kaɗan ba. ‘Ya'yansa suka ce dan Allah a kira shi, a zo a zauna da shi da ‘ya'yansa da iyalinsa. Da aka kira shi sai ya ce malamin sai dai kai ka zo. Wallahi aka yi ce malamin, ya ce ba zan zo ba, in ka matsu ka zo har gidana ka same ni. Ya ce ai larurar gidanka ne, ta iyalinka ne. Ya ce in za ka zo ka zo, in ba za ka zo ba ni kuma ba zan zo wajenka ba. Yanzu kai malami ne dan wa aslihu ko a yi gyara. To ka ce a ce su zo don a sulhunta su, to ya ce bai zai zo ba, kai kuma ka je. To idan ka je ka ɗauki kanka ka je gidan ta rikice suka rufa ka da duka, ya za ka yi? Allah kuwa ko ya rufe ƙofa ya maka sharri. Ban sani ko kuna fahimta. Ku ringa ganewa, ku ringa ganewa. Ba wai girman kai ba ne in mutum ya ce wani abu ya ce bai zai yi ba, ba girman kai ba ne. Yanzu zamani al'amura sun canja, kuma duk wayoyin mai da'awa ya kamata ya rinka tafiya da zamani. Allah gane da mu. Da haka ki samu dama ranar da yake cikin walwala sai ki kira ni, sai ki haɗa ni da shi, mu buga mu ga mai Allah zai. Wannan ta ce assalamu alaikum.